Ta ƙasa NLC da ta sake duba adadin kuɗaɗen da ta nema a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta kashe 'yan bindiga sama da 100 a wani samame da ta kai sansanin Kuka Shida da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa ta EFCC ta ce za a iya samun galaba kan rashawa da cin hanci a ƙasar, duk kuwa da irin ƙaruwar da yake yi. Da ƙasashen ƙetare, gwamnatin Saudiyya ta ba da umarnin hana alhazai fita zuwa wurin jifa daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma a agogon ƙasar. Labaran Rahma TV, farin cikin al'umma. A yau muna Litinin 11 ga watan Zulhijja shekarar 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni shekarar 2023. Kanun labarin kuka saurara tare da Musa Ma'aiti, yanzu kuma ga muhimman kanun su. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci ta tabbatar da shugabancin nagari. Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da cewa ƙudurin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikatan Najeriya ya tafi kafaɗa da kafaɗa da ƙudurin ƙasa da ƙasa da ya rataya wuyan Najeriya da kare haƙƙin ma'aikata tare da ba su albashin da za su iya rayuwa da shi. A wata sanarwa da ƙungiyar Serap ta fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban Kolawole Olawodare, na nanata cewa ƙudurin da ɓangaren zartarwar ya ɓullo da shi na mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata ya zama wajibi ya yi la'akari da ƙudurin ƙasa da ƙasa na martaba ma'aikata ta hanyar ba su albashin da za su iya rayuwa da shi. Serap ta ƙara cewa ƙudurin ɓangaren zartarwa kan mafi ƙanƙantar albashin za a bujuro da shi ne ta bujuro da shi ta gamsu cewa bai ƙunshi ababen kare haƙƙin ma'aikata ba, kamar yadda Najeriya ta rattaba hannu a yarjejeniyar ƙasa da ƙasa tare da kare haƙƙin ma'aikata. Hakanan Serap ta tunatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ma'aikatan Najeriya na fama da ƙalubalen da ya shafi tauye musu haƙƙi da dama, la'akari da yadda wasu ke rayuwa a cikin talauci amma duk da haka ba sa iya samun albashin da za su iya rayuwa da shi su da iyalansu. Da ƙarshe Serap ta yi barazanar maka shugaban ƙasa a kotu idan har ƙudurin da ɓangaren zartaswa ya gabatar ga majalisa kan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata ya gaza cika ƙa'idojin ma'aikata na ƙasar na ƙasa da ƙasa ta fuskar kare haƙƙoƙinsu. Shugaban kwamitin samar da daidaito kan mafi ƙarancin albashi na ƙasa, Bukar Goni Aji, ya buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ta sake duba adadin kuɗaɗen da ta nema a matsayin mafi ƙarancin albashi, duba da yadda halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Sai dai ƙungiyar ƙwadagon ta mayar da martani cikin gaggawa, inda ta zargi shugaban kwamitin da rashin sanin wahalhalun da ma'aikata da sauran 'yan Najeriya ke fuskanta. Martanin na ƙungiyar ƙwadago ya zo ne a daidai lokacin da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu ya ce rashin kuɗi ne ya jawo wa gwamnatin ƙasar nan ƙin amincewa da ƙarancin albashi na naira 62,000. Hakan dai yana zuwa ne yayin da ƙungiyar Anglican Communion ta buƙaci gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da su biya ma'aikata albashi. Sai dai shugaban kwamitin ya kuma bayar da misali rancen kuɗin naira biliyan 185 da aka baiwa jihohi domin rage raɗaɗin tallafin man fetur da kuma naira biliyan 200 don tallafawa noma da bunƙasa noman abinci. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta gargaɗi gwamnoni da su kauce wa matsa lambar cewa kada mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata na ƙasa ya zama bai ɗaya ko kuma su haɗu da fushin ma'aikata. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC, Comrade Ajaero, shi ne ya bayyana haka a yayin taron 'yan ƙwadago na ƙasa da ƙasa a birnin Geneva na Switzerland, inda ya nanata cewa gwamnonin ba su da hurumin matsa lamba ganin cewa mafi ƙanƙantar albashi bai zamo bai ɗaya ba a faɗin ƙasa, la'akari da cewa su nasu albashin bai ɗaya ake biyan su a faɗin Najeriya. Hakanan shugaban ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa NLC ya ƙalubalanci gwamnoni cewa su ma kada albashinsu ya zamto bai ɗaya daga gwamnatin tarayya. Daga ƙarshe, Comrade Joe Ajaero ya zargi gwamnoni da nuna munafurci, inda ya ce gwamnoni da jihohinsu ba sa taɓuka komai, suna karɓar albashi irin na gwamnoni da jihohinsu ke samar da biliyoyin naira a ƙasa. A don haka ya ce shi ya gaza gane Me gwamnonin Najeriya suke nufi dangane da kaucewa biyan mafi ƙanƙantar albashin bai ɗaya ga ma'aikata ba. Rundunar sojin saman Najeriya ta kashe 'yan bindiga sama da 100 a wani samame da ta kai sansanin Kuka Shida da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Dakarun sojin rundunar Operation Hadarin Daji ne suka yi ruwan wuta kan 'yan bindiga da daddare, wanda bisa nasara suka murƙushe su da yawa a yankin Faskari. Sojojin sun kai samamen ne a sansanin kasurgumin ɗan bindiga Yusuf Mailowa da babban yaronsa Rabe Imani. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Katsina Ibrahim Kaula ya fitar, ya ce sama da babura 45 aka lalata a yayin harin da jiragen sojojin suka kai. Ya ce wannan shine karo na uku da sojojin saman Najeriya suka samu nasarar kai farmaki da kashe 'yan ta'adda a yankin Faskari Kankara. Kaura ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile yunƙurin garkuwa da mutane da safiyar Lahadi a yankin ƙaramar hukumar Jibiya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana gudanar da bincike kan batun hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Gwadabawa da ke jihar Sokoto. A jajiberin sallah ne 'yan bindiga suka kai harin ƙauye Tudun Doki, inda suka kashe aƙalla mutum shida da kuma garkuwa da mutane da dama. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Sokoto Ahmad Rufa'i ya tabbatar da harin, inda ya ce tuni aka gano gawawwaki shida, sai dai 'yan sanda ba su da tabbacin adadin mutanen da aka sace. Jihar Sokoto dai na yawan fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, inda suke kashe ɗaruruwan mutane a jihar a shekarun nan. An kashe kimanin mutane biyar a wani rikicin ƙabilanci da ya samo asali daga gidan giya a jihar Taraba. Rikicin gidan giyar ya rikide zuwa na ƙabilanci tsakanin ƙabilun na Tiv da ƙaramar hukumar Bali da ke jihar. Rahotannin na nuna cewa abin ya samo asali ne sakamakon mutuwar wani ɗan Fulani a wani gidan giya mamallakin ɗan ƙabilar Tiv a yankin Marabar Azagwa da ke Mai Hula a ƙaramar hukumar. Shaidu sun ce lamarin ya koma rikici ne bayan dangin Bafulatanin sun zarar da ƙabilar Tiv da suka kashe musu ɗan uwa. Majiyarmu ta gano cewa an kashe mutane biyar, wasu da dama kuma sun samu raunuka a sakamakon rikicin wani mazaunin garin. Wani mazaunin garin ya bayyana cewa daga bisani ƙurar ta lafa bayan da aka tura 'yan sanda zuwa yankin da abin ya faru. Kakakin 'yan sandan jihar Taraba DSP Kwace Bubu ta tabbatar da faruwar lamarin, amma ta ce rayuka biyu aka rasa, waɗanda aka jikkata kuma suna samun kulawa, amma yanzu komai ya lafa. An tabbatar da rasuwar mutane biyu a ranar sallar Idin Layya sakamakon taho-mu-gama da wasu motoci suka yi a kan babbar hanyar Sakamu zuwa Ijebu Ode da ke jihar Ogun. Kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC a jihar Ogun, Florence Okofe, ta sanar cewa wasu mutane uku sun samu rauni sakamakon haɗarin wanda ya ritsa da babbar motar ƙirar Howo da wata ƙaramar ƙirar Toyota Camry. Florence Okofe ta ɗora laifin aukuwar haɗarin da misalin ƙarfe 12 na rana a kan gudun wuce misali, da ya sa ɗaya daga cikin motocin ta ƙwace tare da tunkaro ɗayar. Jami'ar ta bayyana cewa an kai dukkansu babban asibitin da ke Ijebu Ode. Kwamandan hukumar na jihar Anthony Uga, bayan mika ta'aziyarsa bisa rasuwar, ya ja hankalin masu amfani da ababen hawa da su riƙa kiyaye dokokin tuƙi. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi kakkausar suka tare da musanta iƙirarin Sanata Shehu Sani da ya ce har yanzu wasu matasa na tsare tun bayan zanga-zangar EndSARS ta shekarar 2020. Sani ya yi wannan iƙirarin ne a wajen bikin liyafar cin abincin ranar dimokuraɗiyya ta shekarar 2024 wanda aka gudanar 12 ga watan Yuni a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. EndSARS dai wata ƙungiya ce da ta gudanar da jerin zanga-zangar nuna rashin amincewa da zaluncin 'yan sanda, musamman ma daga sashen yaƙi da fashi da makami, wato SARS. Masu zanga-zangar dai sun yi kira da a wargaza rundunar ta SARS, sai dai daga baya zanga-zangar ta ƙare ne bayan da sojoji suka buɗe wuta tare da kashe matasa masu riƙe da tuta a Lekki Tollgate. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ACP Muyiwa Adejobi ya ce rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tabbatar da cewa babu wani mutum da runduna ko kuma ƙaramar hukumar ke tsare da shi ba bisa ƙa'ida ba.
a Najeriya sakamakon wannan zanga-zangar ta EndSARS. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce tana kashe naira miliyan 4 a duk shekara domin ciyar da yara 'yan makaranta a jihar. Mataimakiyar gwamnan Uba Sani ta musamman kan ciyar da ɗaliban makarantu, Dr. Fauziya Buhari Ado, ce ta bayyana hakan, inda ta ce ana gudanar da ciyarwar ne domin daƙile ƙaruwar yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar. Dr. Fauziya, cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai, ta ce aƙalla ɗalibai 25,000 ne a makarantun kwana 51 a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke cin gajiyar shirin tun bayan da aka inganta kuɗin ciyar da abincin daga naira 540 a kowace rana zuwa naira 700 ga kowane ɗalibi a kowace rana. Ta ce shirin ya ƙara haɓaka yawan ɗaliban makarantu da yawan zuwa makaranta kullum, sannan kuma ya ƙara haɓaka tattalin arzikin al'ummar jihar. Da take jaddada ƙudurinta ta tabbatar da bin da ƙa'idojin ciyarwa da kula da ingancin abinci da ƙa'idojin tsafta da bayar da abincin a kan lokaci. Ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta samu rara ta miliyoyin naira sakamakon tantance waɗanda za su gudanar da aikin bisa cancanta. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ce za a iya samun galaba a kan rashawa da cin hanci a ƙasar duk kuwa da irin ƙaruwar da yake yi. Sai dai shugaban hukumar Olukayode ya ce hakan zai iya yiwuwa ne kawai idan har dukkanin masu ruwa da tsaki a fagen yaƙi da rashawa da cin hanci sun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mr. Olukayode, wanda ya bayyana haka a wani saƙonsa na babbar sallah, ya ce sabunta ƙudurin yaƙar dukkanin nau'in yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shugaban na EFCC ya ƙara da cewa 'yan Najeriya ba su gaji rashawa da cin hanci ba, mu da wata matsala ba mu da wata matsala a matsayinmu na 'yan ƙasa. Daga ƙarshe Mr. Olukayode ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi amfani da darussan sallar Idi babba wajen gyara alaƙa da Ubangiji ta hanyar kawar da rashawa da cin hanci. Kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 30 ga wasu mutane biyu da aka kama suna yin sojan gona a matsayin jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC. Domin jami'an ta bogi Ugo Chijioke da Ibrahim Adekunle ta cika ne a lokacin da suke je domin zartar da wani jabun umarnin kotu a unguwar Lekki da ke Lagos a watan Mayun shekarar 2021. Abubuwan da aka kama a hannun waɗannan jami'an EFCC na bogi sun haɗa da jabun katin shaidar aiki da rigunan hukumar da kuma takardar umarnin bogi daga kotun majistare da ke zamanta a Mushin ƙaramar hukumar. Ƙaramar hukumar ta gurfanar da su a gaban kotun laifuka na musamman da ke Ikeja kan laifuka biyar na yin damfara, sojan gona, mallakar takardun bogi, amfani da kayan EFCC ba bisa ƙa'ida ba. Bayan sun amsa duk laifin, mai shari'a O.O. Abike Fadipe ya yanke musu hukuncin ɗaurin jimillar shekara 46 kowannensu. Alƙalin ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 48 kan laifi na biyar, shekaru 7. Alƙalin ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 8 kan laifi na biyar, shekaru bakwai bakwai a kan laifuka na ɗaya zuwa na uku da kuma shekara guda kan laifi na huɗu. Sai dai alƙalin ya bayyana cewa ƙirgen shekarun zaman gidan yarin zai gudana ne tare da lokaci guda, ba a jere ba. Alƙaluman da Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya ta fitar sun nuna cewa hauhawar farashi ta ƙaru da kashi 33.95 a Mayu, wanda shi ne adadi mafi girma a cikin shekaru 28 da suka gabata. Wannan na zuwa ne a lokacin da miliyoyin 'yan Najeriya ke gudanar da bukukuwan sallar layya cikin yanayin matsin tattalin arziki mai munin gaske sakamakon hauhawar farashi bayan janye tallafin man fetur da aiwatar da wasu sauye-sauye kan tattalin arzikin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta yi. A cewar hukumar, farashin abincin ya ƙaru da kashi 40.53 zuwa kashi 40.66 a watan na Mayu. Ga ci gaban labaran da suka danganci tattalin arziki cikin wani rahoto.
Ministan Gidaje da Raya Birane Ahmad.
Dangiwa ya yi kira ga ministocin gidaje na Afirka da su rungumi sabbin hanyoyin samar da kuɗin gidaje don magance matsalar rashin samun gidaje a Afirka wanda ke shafar kashi 80 cikin 100 na al'ummar nahiyar. A cewar ministan, wannan yana da muhimmanci idan aka yi la'akari da ƙalubalen tattalin arziki da kuma hauhawar farashin kayayyaki wanda suka yi tasiri wajen rage samun kuɗaɗen shiga da kuma kawo tangarɗa ga samar da gidaje. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakinsa na musamman kan harkokin yada labarai Mark Cheshi ya bayyana cewa Dangiwa ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron ministocin gidaje na nahiyar Afirka karo na 43 da aka gudanar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. Taron ya tattaro ministoci da wakilai da masu ruwa da tsaki na kamfanoni masu zaman kansu domin lalubo sabbin hanyoyin magance ƙalubalen gidaje a nahiyar Afirka. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da sake duba ka'idojin muhalli na ƙasa don cire gibin da ya shafi al'amuran muhalli na yau da kullum. Da yake jawabi a wajen taron masana a Abuja, Darakta Janar na Hukumar Kula da Muhalli da Dokoki ta ƙasa Dr. Innocent Bakori ya ce, dokar muhallin na da nufin inganta iskar da kiyaye muhalli da kuma nisantar zubar da sharar abubuwa masu haɗari a bainar jama'a. Ya ƙara da cewa gibin da ake fuskanta sun haɗa da abubuwan da ke faruwa ga muhalli da suka kunno kai kamar sauyin yanayi da gurɓacewar ruwa da kiyaye rayayyun halittu wanda ke damun duniya a yanzu. A halin da ake ciki, wasu sassan ƙasar Ghana da wasu ƙasashen yammacin Afirka na fama da matsalar wutar lantarki sakamakon rashin samun isasshiyar iskar gas daga nan Najeriya. Bincike ya nuna cewa an yi fama da matsalar ɗaukewar wutar lantarki a birane da dama na ƙasar Ghana da Jamhuriyar Benin da kuma Togo biyo bayan wannan matsala. Kamfanin kula da ɗan bututun iskar gas na yammacin Afirka da ke Accra na ƙasar Ghana ya sanar da cewa ya samu raguwar yawan iskar gas da ake amfani da shi wajen samar da wutar lantarki. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin WAPCO ya ce ɗaya daga cikin kamfanonin masu samar da iskar gas a Najeriya yana gudanar da wasu ayyukan gyara wanda sakamakon hakan ya rufe aikin samar da iskar gas ɗin har na tsawon makonni 3. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin namu kenan. Husna M. Salis Tsaftawa a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga Rahama TV, farin cikin al'umma. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu a kafofin sada zumunta wanda suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram, X da sauransu. Labaran zai ɗora, a gafarce mu. Kafin mu je ga ƙasashen ƙetare, bari mu leƙa fagen wasanni tare da Bashir Ali Ali.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers International ta lashe gasar Premier League ta bana biyo bayan nasarar da ta samu a kan Bendel Insurance da ci 2-0. Wannan dai shine karo na takwas a tarihi da ƙungiyar ke lashe wannan gasa. A sakamakon sauran wasannin da aka gabatar a wannan rana, Abia Warriors ta doke Akwa United da ci 2-1, Enyimba ta yi rashin nasara a hannun Sporting Lagos da ci 2-1, Sunshine Stars ta doke Remo Stars da ci 2-1. Kamar yadda jadawalin gasar ya nuna, Remo Stars ita ce a kan gaba a mataki na biyu da maki 62, yayin da Enyimba ke a mataki na uku da maki 60, sai Shooting Star a matsayi na huɗu da maki 59. Ƙungiyoyi hudun ƙarshe sun haɗar da Sporting Lagos a matsayi na 17 da maki 46, Doma United a matsayi na 18 da maki 43 da kwantan wasa ɗaya, sai Heartland a matsayi na 19 da maki 38, yayin da Gombe United ke a matsayi na 20 kuma ƙungiya ta ƙarshe da yawan maki 25. Wasa na gaba a gasar Premier League shine kwantan wasa tsakanin Doma United da kuma Sunshine Stars, wanda za a gabatar a ranar Laraba mai zuwa a filin wasa na Pantami da ke jihar Gombe.
Idan muka leƙa gasar cin kofin nahiyar Turai da a yanzu haka ake gabatarwa a ƙasar Jamus, a yau za a shiga rana ta huɗu, a inda Romania za su haɗu da Ukraine, Belgium da Slovakia, sai kuma wasa na ƙarshe a wannan rana tsakanin Australia da Faransa. Bashir Alali daga fagen wasanni.
Gwamnatin Saudiyya ta ba da umarnin hana alhazai fita zuwa wurin jifa daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma agogon ƙasar. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta Saudiyya ta ba da wannan umarni ne sakamakon tsananin zafin da ake tunanin ya yi ajalin wasu alhazai a ranar Lahadi, ranar jifan farko. Sanarwar da aka tura wa hukumomin aikin hajji na ƙasashen duniya ta ƙara cewa ma'aikatar ta umarci jami'an tsaro da su dakatar da alhazan da suka bijirewa wannan umarni. Aikin hajjin bana kamar na sauran shekarun baya ya gudana ne a cikin yanayi na tsananin zafi, inda zafin rana kan haura maki 40. Hukumomin hajjin da na lafiya sun yi ta jan hankalin alhazai da su yawaita shan ruwa da amfani da lema da kuma gujewa shiga rana a yayin ibadar aikin hajjin da mazauna da ma zamansu a Saudiyya. A halin da ake ciki, alhazai suna a sansanin Mina, inda za su ci gaba da yin jifa zuwa ranar Talata ko Laraba a matsayin wani ɓangare na aikin hajji. Ana fara jifa a ranakun jifa 10 ga wata 10 zuwa 13 ga watan Zulhijja ne, daga lokacin hantsi zuwa faɗuwar rana. Akasari a ƙafa ake zuwa da dawowa daga wurin jifan, wanda ke da tazarar kilomita 5 daga tuntunan alhazan Najeriya. Majiyoyi da dama na zargin jami'an tsaron ƙasar Girka da hallaka baƙin haure da dama a gaɓar tekun Mediterranean cikin shekaru 3 da suka gabata, cikinsu har da guda da aka jefa su cikin teku da gangan. Aƙalla mutane 40 ne ake hasashen sun hallaka a hannun jami'an tsaron gaɓar ruwan yayin da suke yunƙurin tsallakawa zuwa Turai. Majiyoyin yaɗa labarai sun ce tara daga cikin waɗannan 40 sun gamu da ajalinsu ne bayan da suka isa gaɓar ruwan ƙasar, kafin jami'an tsaro su yanke shawarar kashe su ta hanyar hankaɗo su cikin ruwa. Sai dai kuma tuni rundunar tsaron gaɓar ruwan Girkan ta musanta wannan zargi. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda jami'an tsaron suka zuba mutane 12 a cikin wani ƙaramin jirgin ruwa, inda suka kai su tsakiyar teku, sannan suka gudu suka bar su. Sannan wannan ba shi ne karo na farko da ake zargin jami'an tsaron da sa hannun gwamnatin ƙasar suna azabtar da baƙin haure ba. Sai dai kuma babu wani lokaci da suka taɓa amincewa da laifin. China ta zargi jirgin ruwan Philippines da haddasa taho-mu-gama da nata jirgin a yankin tekun da suke taƙaddama a kai. A wata sanarwa da masu gadin tekun Beijing suka fitar, sun ce lamarin ya faru ne a kusa da Thomas Shoal a kudancin tekun ƙasar. Yankin dai yana ɓangaren ƙarƙashin kasuwancin Philippines maras shinge, amma ƙasashen biyu na yawan samun saɓani da iƙirarin mallakarsa. A nata ɓangaren, China ta daɗe tana mamaye yawancin kudancin tekun China da yin watsi da hukuncin kotun duniya kan haramcin mallakarsa. 'Yan sanda a Malawi sun ce ɗaya daga cikin jerin gwanon motocin da ke ɗauke da gawar mataimakin shugaban ƙasar ta bi ta kan wasu masu makoki da ke gefen tituna wani ƙauye tare da hallaka mutane huɗu. Rahotanni sun ce wasu mutane 12 sun jikkata lokacin da aka yi hatsarin, a lokacin da sojojin 'yan sanda manyan mutane da ke raka gawar mamacin zuwa ƙauyen marigayi Saulos Chilima, wanda ya rasu a makon da ya gabata sanadiyyar haɗarin jirgin sama. Dubban mutane ne suka yi layi a gefen hanya domin ganin akwatin gawar Mr. Chilima tare da yin bankwana da shi. A wannan rana ta Litinin ne aka binne Mr. Chilima, kuma gwamnatin Malawi ta ayyana ranar ta yau a matsayin hutu ga ɗaukacin ƙasar. Bari mu leƙa hasashen masana yanayi.
A Talatar nan da yardar Allah hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Katsinan Dikko hasken rana za a samu da kaɗawar iska a bisa ma'aunin Celsius 37. Bauchin Yakubu makamancin yanayin za a iya samu bisa ma'aunin Celsius 34. Kaduna garin gwamna yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 32. Babban birnin tarayyar Abuja makamancin yanayin za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 33. Yolan jihar Adamawa da Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 36. Lagos wato Iko ruwan sama tare da kaɗawar iska jefi-jefi ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 31. Enugu da yardar Allah ruwan sama da tsawa ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 32. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Yamai da ke jamhuriyar Nijar zafin rana da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 40. Akara da ke Ghana yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 30. Mombasa da ke Kenya yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 31. Rahoton hasashen masana yanayin zai kammala ne da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai, inda yanayin zai kasance cikin hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi a bisa ma'aunin Celsius 45. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Da rahoton hasashen masana ne muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin nan ga muhimman kanun su. An buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta sake duba adadin kuɗaɗen da ta nema a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rundunar sojin saman Najeriya ta kashe 'yan bindiga sama da 100 a wani samame da ta kai sansanin Kuka Shida da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ce za a iya samun galaba a kan rashawa da cin hanci a ƙasar duk kuwa da irin ƙaruwar da ke yi. Da ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewa gwamnatin Saudiyya ta ba da umarnin hana alhazai fita zuwa wurin jifa daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma a agogon ƙasar. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka. Kada ka bayar da fuska ga mutumin da zai riƙa baka labarin sirrikan wasu, domin baka san lokacin da ba kai ma zai baiwa wasu labaran naka sirrin ba. A madadin editan da ya tace muku wannan labari, Anas Idris Hassan ne Usman editan na karanto labarin, sai mu ce mu kwana lafiya.